Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu da sake kasancewa da mu a sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun waye gari lafiya ƙalau-ƙalau. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji yadda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sojojin ƙasar jamhuriyar 'yan ta'addan ƙasar ta jamhuriyar Nijar a jiya jiya sun samu nasarar hallaka wato dai sojoji sama da guda 100, tare kuma da hallaka fararen hula kimanin guda 50 a jamhuriyar Nijar bayan da aka kawo harin bazata a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyan ma ƙarshen wannan bidiyo dai domin jin yadda abin ya kaya tsakanin sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma da wa'annan 'yan ta'adda da su kawo wannan hare-hare. Da sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ji kan wanda suka rasu, kuma Allah ya ba 'yan uwansu haƙurin rashi da suka yi. Masu saurare, amma ka tsaye kafin mu dangana zuwa gundanar rahotannin namu, za dai mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwanku na farko wannan tashar tamu na farko mai albarka, da ku yi mana subscribe tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fakka sarwa domin samun labaran namu a kodayaushe da mun ɗora, tare da danna mana alamar comment da liking da comment akan bidiyon namu, domin hakan ne yake ƙara mana wato dai ƙarfin gwiwa shiga lungu da saƙo wurin binciko muku sai har ingantaccen labarai. Ga ci gaban rahoton nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun gamu da ajalinsu a jiya da jiya da su da wato dai fararen hula a jamhuriyar Nijar a yankin nan na Tillaberi. Yayin da masu saurare, rahotanni suka bayyana cewa 'yan ta'addan sun kawo harin ne na bazata, su kuma dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar suka ga cewa in dai fa su ma fa suka fara musayan wuta da wannan 'yan ta'adda, to lalle fa za a hallaka fararen hula da dama wa'anda ba su ji ba ba su gani ba. Amma masu saurare, aka je aka ringa fafatawa ana musayan wuta tsakanin wannan sojoji da 'yan ta'adda, amma su wannan sojojin fa masu saurare sai suka daina wato dai harbe-harben. Hakan ne ya jawo 'yan ta'addan suka samu gagaruman nasarar hallaka sojoji da dama da kuma dai fararen hula. Masu saurare, tun ba yanzu ba ke kai hare-hare yankin nan na Tillaberi da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tabbas masu saurare, kun sani cewa Tillaberi fa a halin yanzu dai masu saurare al'amari ne mai girma gurin yadda masu saurare ake mata hare-hare. Amma tabbas masu saurare, Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasar, shugaban cetar talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar, zai yunƙura, zai hoɓɓasa da yardar Allah mai kowa mai komai ganin cewa an daƙile duk wani kalar hare-hare da ake kaiwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Domin tabbatar masu saurare, wannan ne kaɗai damar da ake da ita ganin cewa lallai ilalla an tsaida duk wani kalar ɗan ta'adda, kama da kansu Idris Madaki da ma dai sauran wasu 'yan ta'adda da suke damun ƙasar jamhuriyar Nijar. Domin ma rahotanni sun bayyana cewa Lakurawa sun ƙara bayyana a jamhuriyar Nijar, amma sai dai wato dai gwarazan fama na sojan na wato dai sojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun kawo ƙarshen su a Nijar. Don tabbas masu saurare, mu kanmu mun yaba da irin wato dai ƙwazo da kuma da irin namijin ƙoƙarin da suke yi kiran kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Masu saurare, duka duka muka kawo ƙarshen labarukan namu na yanzu, sai mu tara cikin wani labarin namu anjima da mun kawo muku sai har labaran masu yi mutan lafiya. Allah samu cika da kyau da imani, amin summa amin. Allah ya sa mu dace dan Allah mahuta lafiya.